Karatun littafin Tafiya Mabuɗin Ilimi, wanda Malam Abubakar Imam ya rubuta a tafiyar da suka yi a jirgin ruwa zuwa Ingila a yayin yaƙin duniya na biyu. Masu sauraro, a shirinmu na baya mun tsaya inda Malam Abubakar Imam ya bayyana mana cewa jirgin su ya zo Saliyo, kuma har sun samu damar shiga cikin gari domin shaƙatawa. To kuma yau za mu ɗora a babi na uku, wanda ya yi wa take da Saliyo ke ma sai wata rana. Marubucin ya ce muka yi wa Saliyo adabo, tun muna ganin gari, gari ya ɓace. Muna ganin dogayen benaye da dogayen itatuwa, su ma suka ɓace. Aka bar tsaunuka suka ƙara raka mu, can su ma suka ɓace. Shikenan muka bar duniyar ƙasa, muka kutsa cikin duniyar teku. Gaba ruwa, baya ruwa, dama ruwa, hagu ruwa. Ba mu da wani aboki, ba wani mai rai tare da mu, ba ƙuda ba tsuntsu. Iyakar abokan tafiyar mu kifaye, ga manya ga ƙanana, ga masu tashi ga masu tsallai. Rannan muna zaune cikin jirgi ana tafiya, sai Mr. Azikiwe ya ce mini, "Imam." Na ce, "Yes." Ya ce ya kamata mu koya wa kanmu yadda za mu shirya nan da nan in mun ji ƙararrawa, kamar yadda Turawan nan suka sanar da mu cewar yanzu zamanin yaƙi ne, in an kawo mana hari za a kaɗa ƙararrawa. To hakan yana nufin mu shirya domin tunkarar abin da ya gabato mu. Don haka na ce masa to. Daga nan sai Mr. Azikiwe ya ce mu kwanta kamar muna barci, mu gwada kaɗa ƙararrawa ko da baki ne, mu ga yadda za mu tashi da irin shirin da za mu. Shikenan muka sa kayan barci muka kwanta muka rufa. Daga nan sai ya ce ƙyar da baki, sai ƙararrawa kenan. Muka yi muka tashi muka shiga sake sa kaya da shiri. Nan da nan muka ƙare. Muka yi ta yin haka kullum, amma kuma kullum ni nake riga Mr. Azikiwe ƙarewa. Ka san shi mutumin kudancin Najeriya ne, irin kayan Turawa gare su masu yawan ɓalle-ɓalle. Ni ko kayanmu ne na Hausawa, cikin minti 1.5 na ƙare cire su, shi ko a cikin minti 2. Mr. Thomas kuma yana gefe sai dariya yake yi mana. Ni abin da nake ɗauka duk cikin kayana abu biyu ne. Da farko sai dai in sa 'yan tufafi masu kauri, kana in ɗauki kundina na wuridi da wani ƙaramin Alƙur'ani da littafi na da nake tara labaran da na gani da kuma zan gaya muku bayan wannan tafiya tamu, da littafi na na izinin shiga jirgi da takarduna na kuɗi, duk in sa cikin aljihuna. Niyyarmu wai ko aka harbe jirginmu a ce mu faɗa ruwa, tun in Allah ya sa mutum bai mutu ba sai ya tsira da waɗannan abubuwan. Amma banda abin da zai shiga aljihu ba a ɗaukar komai, ko ka ɗauka kayar wajen ceton rai. Wannan jarabawa in ka ga mun ta ƙarƙare muna yi sai ka yi dariya har ka gaji. Wanda ke ba mu dariya kuma sai Mr. Hong, boyin ɗakinmu, wani bature ne dogo ainu mutumin Holland. Kana zaune cikin ɗaki sai ka ji kakaf Mr. Hong ya buɗe ƙofa ya shigo. Ba ruwansa da cewa salamu alaikum ko barkanku da kwana, a'a, shi dai aikinsa kawai ya sani, baya kuwa wasa da shi. Tun da salatu kana buɗe ido sai ka ga Mr. Hong ƙim a gabanka yana goge maka gado. Mu muna son mu riƙa jansa da taɗi don mu samu labarin inda muke a cikin tafiyar da muke a teku. Shi kuwa ya ƙi taɗuwa. Irin mutanen nan ne Turawa wanda ba abin da suke yi, kawai aikinsu suka sa a gaba. In ka matsa masa da tambaya sai ya karɓa da wani irin lafazi na Turanci, "Yes, yes," ko kuma ya ce "No, no." Iyaka kenan. In ka samu ma wannan daga Mr. Hong ka yi arziki. Ko cikin 'yan uwansa boyi-boyi masu aiki a cikin jirgin ruwan, kafin ka ji Mr. Hong ya ce ƙala a daɗi. Tun da nake ban taɓa ganin bature mai kawaici irin Mr. Hong ba. Da waɗansunmu na zaton izza ce gare shi, sai daga baya muka gane ashe dai kawaici ne da rashin magana. Amma kam haƙiƙa boyi-boyin jiragen ruwa fa suna fama da aiki jajawur. In suka fara aiki tun safe sai ƙarfe 9 na dare suke ƙarewa. Kana ga masu kwana suna yi.
Ko da tsakar dare ka kaɗa ƙararrawa, sai ka ji ƙif ƙif, boyi ya zo wajenka domin ya biya maka buƙatarka. Har nakan ji haushi waɗansu Turawa, cikin dare sai ka ji su ƙyar suna buga ƙararrawa, wai suna kiran boyi, ba wani tausayi. Maimakon su bar su ma boyin su kwanta su huta, a'a, ba ruwansu. Ko me suke so wanda ba su iya yi da kansu, oho. Mr. Hong shi kaɗai ɗaki 10 yake dubawa. Kowanne ɗaya gado ɗaya, kowanne daga cikin ɗakin gado uku a ciki ne, wato dai gado 30. Da abin ya bani tausayi, sai na ƙulla a raina na ce zan riƙa karkaɗe gadona da kaina in hutashe shi. Shikenan, ran nan da lokacin zuwansa ya kusa, sai na tashi na karkaɗe gadona da kaina, na sake shimfiɗa, na kuma shimfiɗa barguna yadda idan ya zo zai tarar na rage masa aiki. Amma bari ka ji abin haushi, yana zuwa sai ya sake kware bargunan, ya sake karkaɗewa, ya koma kuma ya shimfiɗa su da kansa kamar yadda ya saba, wato dai shi fa aikinsa ya sani. Ina dai lura da shi, ban ce komai ba. Na ƙara duban yadda yake shimfiɗawa washe gari kuma, ni da bani gajiya da karambani, sai na sake karkaɗe masa kamar jiya, wato dai ina son in hutashe shi. Na shimfiɗa su kamar yadda na ga yayi jiya. Da zuwan gogon naka kuma sai ya sake kware su, ya sake ɗaga su, ya shimfiɗa su da kansa, ya goge gadon. Sai na ce, "Kai, Mr. Hong dai bai son alheri." Na kasa ƙyale shi, sai na ce, "Mr. Hong." Ya ce, "Sir." Na ce, "Baka ga na rage maka aiki ba ne, ko kai baka son taimako ne?" Sai ya ce, "Yes." Ai maganar kenan, sai ya yi wa jikurin. Mai ban tsoro na Kyaftin Mr. Hong, shi ba ruwansa, aikinsa kawai ya sani, baya shiga wasu al'amura daban. Kai, hakika tafiya cikin jirgin ruwa kuma tana da gundura. Tun kana sha'awar ganin ruwa har ka gaji da ganinsa. Ga mu dai zaune kamar 'yan kurkuku. Kai, gara 'yan kurkuku suna fita waje aiki, amma mu aiki biyu kaɗai muke yi, barci da ci. Mu ci mu yi barci, mu yi barci kuma mu ci. Kai ashe dai ba ku sani ba, ai a kai a kawo, a ja ka ka ja, shine daɗin duniya. In ka yi shiru ne ba za ka ji wani motsi ba, ba dai kukan tsuntsu ba, carar zakara ba, hayaniyar doki ba, haushin kare. Motsin da za ka riƙa ji ɗaya ne na teku da motsin jirage suna ta keta ruwa kuna kiliya. Wata rana teku ta yi shiru kamar tana barci, sai ka ji ana tafiya sululululu. Wata rana kuwa ta yi kamar ta yi hauka, raƙuman ruwa su yi ta yunƙuri suna wasa da jirgi suna kaɗa shi. Sai ka ga sun yi sama da jirgi kuma sun yi ƙasa da shi, sun yi sama da shi sun sake yin ƙasa da shi. Hakika abin sha'awa ne ka yi tafiya cikin rundunar jiragen ruwa. Rundunar da muka tafi a cikin jirgi 65 ne, daga nan kaya zuwa na fasinja zuwa dogarawan sarki, wato jiragen yaƙi waɗanda ke raka mu. Cikin rundunar sai na ga wani jirgi wanda ya sha bamban da sauran. Kullum kuwa yana kusa da mu. Sai na ce, "Wannan irin jirgi fa?" Aka ce mini ai jirgin mai kenan, wato mai yake ɗauke da shi da yake ba mu domin mu sha. A raina na ce, "Jirgin mai ko tafkin mai?" Ashe abin da ya sa yake biye da mu cikin jiragen yaƙi da ke raka mu, akwai waɗanda ba su jimirin yunwa, mansu yana saurin ƙarewa, don haka shi ke ba su. In sun sha mama daga Iko ba su iya kaiwa Ingila sai sun ƙara sha. Saboda haka ake zuwa da wannan jirgi na mai, yana tafe yana ba su mama, wato suna shan mai. Kowannensu ya ji yana buƙatar mai, sai ya zo ya kafa baki a jirgin, a tura tiyo ya ja ya sha, shi kenan a ɗora da tafiya. Wani kuma ya zo, wani jirgin in ya kama tsotsa har ka manta da shi bai saki ba. Haka ake tafiya dai ana ta yi. Jirage muna tafiya suna shan mai wasu daga ciki. Da dare kuwa wata rana sai ka ga duk jiragen nan sun kama magana da juna da fitila wal wal wal, ko suna yi wa kwamanda tatsuniya ne oho. Wata rana kuwa su yi shiru. Gari na wayewa kuma wata rana sai ka ga suna yi wa kwamanda barka da kwana da tutoci. Jiragen sama da ke gadinmu su kuma daga can za ka ga suna magana da kwamanda da fitilu. Kai, Turawa dai shaiɗanu ne. Abin da ke ba mu azaba guda ne, dare ya yi a rufe tagogi sarai, a ce ka shiga ɗaki.
Kada kuwa ka kuskura ka taɓa tagan nan, ko gari ya waye sai an ba da izini, boyi ya zo ya buɗe kuwa da kansa. Abin da ake gudu wai kar a bar wata ƙofa yadda wani haske ko na ashana ko na sigari zai fito waje, don ba a sani ba ko samarin nan na Jamus na kusa, kar su hange mu, sai dai a yi ta ɗauke cikin dare. Ba ma a son farin wata, duhu dai. Direba sai ya dirkaki jiha kawai, amma ba hanya, sai ya duba ya ga jihar da Ingila take ya dirkake ta, in gabas, in yamma, in kudu, in arewa. Ran Asabar 10 ga watan 7 shekara ta 1943, wato bayan an yi kwana 15 kenan rabonmu da Iko Legas. Mun taru muna sauraron wayar iskar mu ta jirgi, sai muka ji an ce sojanmu sun faɗa Sicily, tsibirin Italiya na Bahar Rum, wato Mediterranean Sea. Wato sun kama hanya kenan za su gidan Mussolini, abokin Hitler, wanda suka addabi duniya ake ta gwabza yaƙi da su. Jirgi ya ruɗe. Dama dama abin kenan. Wannan shine dalilin abin da ya faru. To wannan shine bayanin tafiyarmu daga Saliyo, inda muka baro ta muka nufo jirgi ko cikin teku muka nufi Ingila. To a shirinmu na gaba za mu ɗora daga wannan guri da muka tsaya na batun cewar ga mu mun ƙaraso daidai Bahar Rum, wato Mediterranean Sea, za mu nausa mu tafi Ingila.